وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kwanan watanmu na addinin Musulunci 26, ko in ce 3 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana 1444, wadda ya daidai da 26 ga watan September 2025. A gurguje za mu yi hudubar mu akan wai waye cancanta a bashi aure ne? Waye cancanta a bashi aure a Musulunci? Idan mun duba kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za mu ga cewa lalle Allah ya siffanta wadda ya kamata a bashi aure. Baicin Ƙur'ani ya jaddada cewa, ko manzo Allah ma ya gwada cewa aure tsakanin mutum mace da namiji, wannan daga ciki shine a samu mutum musulmi, sannan ya zamanto kuma mutumin kirki, sannan ya zamanto yana da wajen da zai saka matan, sannan yana da sana'ar da zai iya riƙe matan, sannan yana da iyayen da suke da dama a kansa, ko uwa ko uba ko yayu, ba wai ya fi ƙarfinsu ba. Sannan ya zamanto yana da mutunci, sannan ya zamanto yana da wato ainihin ɗabi'a mai kyau wadda za a iya yabonsa ta hanyar ɗabi'a mai kyau. Sannan ya zamanto yana da ilimi wajen gudanar da wannan auren. Ba wai a'a kawai yayi auren dan yayi ba ne a matsayin jahili, ya zama yana da ilimin wannan auren da za a yi masa din. Sannan kuma ya zamanto yana da haƙuri, ba wanda abu kankani zai ce na sake ki, na sake ki ba, domin akwai wanda suke yin aure a haka. Sannan ya zamanto yana da wato siyasa, hikima ta gudanar da auren. Ya zamanto yana da siyasa, domin mata zama da su akwai buƙatan ka iya siyasa da dabarbaru wanda za a tafiyar da su. So kaɗan daga cikin abin da ake buƙata kenan, wadda sannan daga ciki ana buƙatan ya zamanto ran da ya fara son yarinyar nan yana kallon uwan da uban da mutunci, to har kuma har abada yana kallon uwarta da ubanta da danginta gaba ɗaya cikin mutunci da darastawa. To in na takaita a haka, in mun dubi kissan Annabi Musa a gurguje, lokacin da Annabi Musa ya tsere daga wajen Fir'auna, ya je ya yi wato ya samu wasu a cikin garin Madina, Madiyana kai, a cikin Misra, suna faɗa su biyu. Annabi Musa ya zo zai wuce ya raba su, suka ƙi. Sai shi wancan Bakibɗe ɗin ya dinga dukan ɗan uwan Musa, shi kuma wancan ɗan uwan Fir'auna ne, wannan kuma ɗan uwan Musa. Musa ya raba suka ƙi ji. Mance sai Musa ya dunkula hannunsa, ya samu wancan Bakibɗe ɗin sai ya rankwashe shi da hannu a nan gefen haƙarƙari, faqada alaihi, nan take sai ya mutu. To Musa hankalinsa ya tashi, sai ya ruga ya gudu. Dama akwai hasashen Musa fa yana son ya canja Misra daga bautan Fir'auna zuwa bautan wani Allah daban. To Fir'auna dama yana nan. To da haka ya faru, sai aka ce yaron gidanka fa ya kashe wani fa. Sai Fir'auna ya ce to maza a kira mitin. Aka kira mitin, ya ce to duk inda aka samu Musa, ko a mace ko a raye, a kamo shi. Musa ya ruga a guje. Kafin ya tafi, dama akwai wani rajulun muminun min ali fir'auna yaktumu imanahu, wani mutum yana ɓoye imaninsa, ya ƙi gwada ya imani da Musa saboda tsoron hatsari, amma ya imani da Musa. Da shi aka yi mitin ɗin. Sai ya silale ya je ya sa Musa, ya ce ka gudu, muna neman ka a kashe ko a raye mu kawo ka, Fir'auna ya ce a kawo ka. Shine Musa ya fakharaja minha khaifan yatarqabu. Musa ya ruga a guje ya fita a cikin garin, yana leƙa nan sai ya laɓe, ya leƙa nan ya sulale, har Musa ya fita a cikin garin ina, garin Misra. Yana fita sai ya shiga zunzurutun gudu. Musa sai ya shiga cikin wato Madiyana, can wajen Falasɗin. Musa yana shiga kewayen wajen.
Sannan daga shigansa sai ya samu wasu masu kiwo sun tattaho da yawa, sun zo suna ta bayar da dabbobinsu ruwa, suna ta bayar da su ruwa, suna ta shayar da su. A gefe sai ga wasu 'yan mata guda biyu. To an zo wajen da ya ga wasu 'yan mata guda biyu, a nan da ka ɗauki siffan waiwaye ma ya kamata ka aura, kai ma wata mata ya kamata ka aura. Domin Ƙur'ani ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Gona mai kyau, gona mai kyau yana fitar da tsirrai masu kyau masu amfani, su ne 'ya'yayen kenan. Wannan gona mai kyau ɗin kuma ana nufin kai da matan ne, kai na kirki, matar ta kirki, to da ku haifi 'ya'yayen kirki bi izni rabbihi, da izinin Allah. Wallazi khabutha, amma gona mummuna, la yakhruju illa nakida, baya taɓa fitarwa sai mummuna. To kaga anan Musa yana zuwa sai ga 'yan mata guda biyu, saboda zunzurutun tarbiyyansu, su suna gefe ga dabbobinsu nan, ba su tura su ba, saboda maza suna shayar da dabbobi, su ba sa gogayya matan kirki da maza, ba sa gogayya da maza. To sai suka tsaya gefe. Wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatubukuma. Sai Musa ya fara tattaunawa da su, me yasa ku kuke tsaye a nan gefe, ba ku je kun shayar da dabbobinku ba? Qala ta la naski hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Suka ce ba da mu je mu shayar da dabbobinmu ba, ai har sai masu kiwo sun gama, in sun gama sai mu je mu tunkuɗa su mu shayar da su, amma ba a gogayya da maza. To kaga siffa na farko shine mace ta zamanto ba kallabi tsakanin rawuna ba. Idan mace ta saba da gogayya da maza, da ka auro su ɗin gayu. Shi yasa da yawan 'yan mata a yanzu ana aurar da su a matsayin zaurawa ne, ba ana aurar da su a matsayin budurwaye ba ne. Ina ga kamar masu hankali sun fahimci wannan. Ma'ana tun a waje yanzu budurwaye duk sun san namiji, duk zinan nan da ka sani sun yi, duk iskancin nan an yi, gayu sun lallaɓe su da 1,000 da 500, wata ma ba ko sisi, lallaɓi ƙanƙani ya ishe ta. Wata kuma bulufin da aje wajen hira, babanta na kwance a gida, ai suna ta hira ne a waje, tana ina, tana waje, kai ma baka da hankali. To a lokacin saurayi ya zo mata da waya, ya buɗe mata fasikanci a cikin waya, ya ɗaga mata hankali. Dama an yi hiran fasikanci. To shikenan a wajen hira wasu aka yi ta zina da su, wasu kuma an lallaɓe su, hotel ne, ina ne, duk an tattafi tare da su. To shi yasa wace ce ya kamata ka aura? Sai in ka lura mata tana alaƙa da wasu, to kai hankali. Dan in ka auro ta za ka same ta tuntunin wani ya riga ya gama kwanciya da ita, aka bar maka siɗi, kai kuma ka auro siɗin gayu. Kana tafiya baka san wa yake maka kallon banza ba. Wannan sharri ne, Allah ya sauƙaƙa. Sannan Musa ya kalle su ya tattauna da su, sai ya ce to me yasa ku mata kuke yin kiwo? Kun san ba za ku iya gogayya da maza ba. Sai suka ce wa abuna shaykhun kabir, ai babanmu tsoho ne mai girma, ya tsufa ba zai iya ba. To Musa ya karɓa dan tausayi saboda tarbiyyar da suke da shi, ya je yi gogayya da mazan ya shayar musu da dabbobin. Sai da Musa ya gama shayarwa a lokacin sai ya zo ya mika musu dabbobinsu, sai ya je gindin wata bishiya ya tsuguna yana shan inuwa. Ya tsere daga mulkin Fir'auna ya shigo Falasɗin, mulkin Fir'auna ko bata shigo wajen ba. To Annabi Musa yana hutawansa a wajen cikin nutsuwa, tunda Fir'auna bai san inda yake ba, kuma ko ya san inda yake yanzu ya shigo wani ƙasa ne daban. An fahimta? To Musa yana hutawarsa a wajen. To a lokacin da Musa yake hutawarsa a wannan waje, su kuma waɗannan mata sun tafi, suna tafiya sai suka je wajen babansu, sai suka fara ba da labari. To wannan labari da suke bayarwa sai babansu sai ya lura a cikin 'yan matan nan fa wannan yarinya ta fi yawaita ambaton wannan mutumi, ni ko ban san wannan mutumi ba ne. Kun san idan ka ga kare yana shinshina takalmi me zai yi? Zai ɗauka ne. Shi yasa in ka ga mace tana yawaita ambato, ai wani ɗin nan akwai ƙoƙari, wallahi ko baka da ƙoƙari in tana son ka ta ce kana da ƙoƙari. Wallahi ko kai baki ne zaka ji tana cewa ai farin mutum ne shi. Ko kai guntu ne in dai tana son ka za ta dinga cewa ga ka mai tsawo, zaka ji tana ta yabonka. Ba haka bane? To shi yasa malamai suka ce yana daga cikin alaman mata tana son ka ta dinga yawaita ambatonka. Shi yasa wani da ya mun fatawa ya ce wata mata da yake tare da ita bazaura ce, Abu kankani sai tana ambatan tsohon mijinta nan, abu kankani sai tana ambatan tsohon mijinta nan. Me wannan fatawan? Na ce, ah, kai baka da hankali ne? Ai kai ka gane wa take so, ba haka ba ne? Ta iya yiwuwa kai ɗin kana da wata illan da baka mantar da ita wancan mijin ba, shi yasa take yawaita ambatonsa. In ka gama ta kuna tare ita tana ambaton wani, shi take so ai. Ina fata mun fahimta. Ita ma wannan ai ta yi ta ambatan mutumin nan. Kai, inna abi, ta ce wa ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Ya baba ka biya shi, lalle wanda ya fi cancanta ka biya shi, to wannan mutum mai ƙarfi kuma mai aminci. To kaga siffa na gaba shine a samu wanda za a bashi aure alƙawi, ma'ana mai iya nemo abin da za a ci. Shine kuwa a nan, ba ƙarfin tuwo na faɗa ba, a'a. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, wanda ya fi cancanta a bashi lada shine mai ƙarfin nemowa, saboda ta ga irin ƙoƙarinsa. Kuma duk magana da take din tana yi da babansu, babansu kuma dattijo ne. In kai ne ba za ka gano nufin ba. Mace ba ta iya cewa ina son wani, sai dai ta yi alama kuma a gano. To baban nan dattijo ne, sai ya gano siffan da take ta ambato ɗin nan, ya kamata fa a nemo wannan mutum. Sai ya tura ya ce to je ki kira shi, dan ta matsa, yana fa zaune a gindin bishiya, kar fa ya sulale ba a san inda yake ba, baba a kira shi. Siffa na farko. Siffa na gaba kuma da za ku sake ɗauka, tana fa da dama ta je ta kira shi, baban bai mata izini ba, amma bata je ba, tana neman baban ya mata izini tukunna ta je ta kira shi. An fahimta? Kuma sannan bugu da ƙari tana da kunya don ta gagara gaya wa baban, amma kuma sai tana yin hasashe ko tana nunawa ta yadda baban ya gane fa ga abin da yake tafiya. Amma matan yanzu da kansu suke kawo maka takardan aure. Ina zaune a nan wata almajira ta ta kawo min takarda, na ce a takardar me? Sai ta ce ka karanta mana malam, ai na aure na ne, ina ce da ka zo. Sai na ce hungwana ki shegiya shedaniya. Me na yi malam? Na ce ƙaniyanki, ke kya zo ki kawo min takardan aurenki, baki da ƙannan da su turo ne? Ai ya kamata ƙannuwar ki mata ji kunya. Tukunna ta rufe idanu sai ta tsere. Har da gayyata na ina ce malam da ka je. To kaga mata na yanzu ba kunya sosai, amma ita wannan kunya take ji mata ce tana son san, amma ta yi duk alamomi kuma siffofin san na addini ta yi ta ambata. An gane? Kuma me yasa take neman wannan siffa din? Saboda ƴaƴayenta. Ai da ta aihu. Yanda kake son, wato yanda, na'am, yadda duk da ayi mace ta ƙoƙari ta auri wanda in ta kalle shi ta ga ƴaƴayenta, ta san me za ta haifa na kirki ko ba na kirki ba. An fahimta? To Musa yana zaune, babanta ya mata izini ce je kira shi. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Ta kamo hanya a tafiya, kunya take ji, tana isowa cikin kunya. Ko riƙe daga nan kuma alamomin kunya ma alama ne na so. In ka ga mace tana yawaita jin kunyanka, bata ji kunyan kowa ta rufe idanu ba, da ka zo sai ta rufe idanu, to ai kunya ne, to alama ne na so. Sai ta taho tana jin kunya. To kaga yana daga cikin siffan matan kirki ta zamanto mai kunya. Amma na rantse da Allah, wani ma yanzu yanda ya taho ba sauraron huɗu ban yake ba, dan tun kafin ya zo ta tattake shi, ta zazzage shi. Kaga sai dai ya zo ya zauna ya bata shiru yana jiran ayi sallah, ba zai gane komai ba. Ba haka ba ne? Akwai wanda kuma yanzu zaka samu yana zaune da matan lafiya, ya yi auren kirki. Mata haka suke, ina fata muna fahimta. Da akwai Bawa Jangwarzo, Bawa Jangwarzo, shi matarsa irin yadda ta yi masa, zai fita, kwamanda ne shi, zai fita ta hana shi fita. Ya ce kai, dube ki yar ficiciya, dukkin hana ni in fita, zo nan. Sai ta zo, sai ya buɗe mata windo ya ce duba nan. Sai ta leƙa, me kika gani? Ta ce na ga mutane dankam. Ya ce mata yar kucaka da ke a nan kin hana ni fita. Ta ce na hana fitan, baka isa ka fita ba, he kamun abun da na saka. Ta ce ai na isa ne, in ban isa ba kai yanzu yanda kake zuwa wajena, fita ka je musu haka, ka ce kai kwamanda ne. Ya isa? Ai kaga bai isa ba. Ka gaya min limamin da yanzu ya isa ya zo ya ɗala mimbari tsirara. Eh, Da a saurare shi? Abu ya ɓaci, ya zama mahaukaci. To shi ma yanzu a matsayinsa na kwamanda ya fita musu wajen ya ce shi gashi kwamanda ba wajen gwarzo ba gwarzancin yanzu tsirara ka fito. Kun gane bayanin? To mata haka suke, sai a hankali. To sai ta zo ta samu Musa cikin kunya, tana isowa sai ta same shi a cikin kunya. Ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ka zo baba yana kiranka dan ya baka ladan abin da ka shayar da mu. Nan ma bata ce ina son ka ba saboda kunya. Ai yayi don Allah ne Musa. Amma me yasa aka ce ya zo a biya shi shayarwa, ya biya shi aikin? Shi ya gane me. Musa ya tashi ya je, baban ya tambaye shi, to ina waɗanda za ku ba da aure? Kafin ka ba da aure ka tambaye dangin mutum. Ai kun ga da ya zo sai ya tambaye shi, kai waye, ɗan waye, daga ina kake, waye danginka? Shi kuma wannan mutumin ya ji ya saurara, ya ji Musa ɗan manya ne, mai mutunci ne, ya gane ya kamata a bashi aure. Sai ya ce to ni ina son in bijiro maka da wani abu in ka yarda. Musa ya ce me? Ya ce ina son wannan cikin ƴaƴaye na aurar maka da ɗaya in ka yarda. To shikenan Musa ya ce ya amince. Sai ya ce to amma sadakin shine ka yi min kiwo shekara 8. An fahimta? Yanzu kun ga wani dai aurar da ƴarsa kamar ya aifi dabba sai bayar ma wanda zai je wulaƙanta, ya wulaƙanta ka, ya wulaƙanta ƴan, ya zage ka, ya zage ta, ya zagi dangin, ya zagi uwan. Da yawan mu maza ai ba mu da mutunci. Sai ka ji mun zagi matarmu, mu zagi ubanta, mu zagi uwarta, mu ci mutuncin danginta, kuma wai uwar ƴaƴanmu ne. Ai ko kana so ko ba ma so, na rantse da Allah duk wanda muka aura ta zama jininmu, danginta ya zama jininmu, duk mun riga mun haɗe. In ka zaga kanka ka zaga, domin kaga ƴaƴan nan ai kun haɗu, dangin matanka dangin ƴaƴanka ne, ƴaƴanka kuma jininka ne, ba yanda za a yi a rabu. To kaga irin wannan yana daga cikin mishkila da ake samu masu wannan ɗabi'a, Allah ya sa a gyara. To don haka ku lura, ya yi kiwo shekara 8. Lokacin da aka Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mala'ika Jibril, wai Musa Qur'ani ya ce mana thamaniya hijaj, fa in atmamta 10 fa min indik wa ma uridu an ashqa alayka. Shekara 8 muka ji Qur'ani ya ambata, amma ya ce in ka cika daga wajenka ne. Shin Musa ya cika ko bai cika ba? Manzo Allah Jibril ya ce masa ya cika shekara 10 din. To kun ga a nan cika shekara 10 nan ya gwada yana ganin darajar surkinsa, ya gwada yana kallon su da kima, ya cika shekara 2. To kaga kyautatawa sarakanai abu ne mai kyau, musulunci ne. Amma wani yana ja in ja da musurkinsa, ya kutuntumi ashar. Na ga wanda aka raba tsakaninsu da su bugu da shi da surkinsa akan rikicin da bata taka kara ta karya ba. To ka gaya min wace uwa ce jaka ta tsugura ta aife ka? Uwarka kare ne ko kuma jaki ne? Ai in dai dan adam ne ya aife ka, ya kamata wanda ya aifi ya ka aura ya kamata ka mutunta shi, ai ko? To yana da kyau a kimanta wannan a kula. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن الإسلام دين العقلاء. إن الإسلام يهدي ويأمر إلى البر، وإن غيره من الأديان لا يأمر به. يا أبناء الإسلام، اقتدوا بالنبي صلى الله عليه وسلم وامتثلوا أوامر الله. هذا واجب على كل مسلم. أيها المتزوجين، اتقوا الله، اتقوا الله أيها المتزوجين. لا تكثروا من الشكا ولا تكثروا من الطلاق. أمسكوا أزواجكم وزواجكم، أمسكوهن بالتقوى. اتقوا الله Ku ji tsoron Allah akan iyalanku, ku riƙe su da amana. Addinin Musulunci addini ne wanda ya zo da tsari mai kyau, ba addinin da ya zo da irin wannan tsarin. Da haka mu yi kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci da mun yi bayanin rayuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Khadija da rayuwarsa, da Sauda da rayuwarsa, da Aisha da sauransu gabaki ɗaya. Matan Annabi dukkansu guda 11 kamar yadda Siyaru A'lamin Nubala ya tabbatar. Don haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne, kamar kuma Ad-Durru Thamin fi sirati Rasul sallallahu alaihi wasallam, wasu suna cewa matan Annabi tara ne. To ko da tara ne, Annabi bai taɓa shika ba sai so ɗaya. Don haka mu yi haƙuri da iyalanmu, mu zauna da su lafiya. Annabi bai taɓa dukan wata mata ba. Da haka mu yi ƙoƙari kar mu dinga dukan matanmu. Sannan Annabi Allah ya ce masa wanda ba lalle ka yi rabon kwana ba, amma Annabi bai taɓa wasa da wannan ba, yana rabon kwana saboda adalci. Ana wasa da dariya da mata, ana gaya musu mai kyau, ana kwantar musu da hankali. In ba mun yi wannan ba, matanmu za su yi ta mutuwa, ciwon zuciya na ta kashe su a asibiti. An fahimta? Kar ku takura matanku, ku dinga fita da su kuna yawo da su a cikin gari, kuma ku dinga barin su suna ziyartar ƴan uwarsu. Kar ku takula su a cikin gida, ku dinga kuma ba su kuɗin kashewa. In baka ba mata kuɗin kashewa ba, za ta maka sata. Da yawan wasu suna satan kaya suna sayarwa saboda ba kwa kyautata musu. Ku sa musu kati a waya, ku saya musu waya su ke sadar da zumunci da danginsu. Ka dinga mata kiss, ka dinga goyon matanka. Haka ake so. Ina fata mun fahimta. Haka ake buƙata. In ta fi ka ƙiba, ta goye ka. Wannan duk ɗaya ne, ba matsala ba ne. Ku dinga guje-guje da kai da matanka, ku dinga wanka tare a bayan gida ɗaya. Ka dinga cewa matarka ta je ta maka wanka, ta wanke ka suɓul garau, kuma a goga maka mai har da tozali, a tace ma gemu in kai Ahlus sunna ne. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.